Kar ka ba mace haƙuri akan abu guda uku. You understand? A'a, kai ne kake sana'a, sai ta ce, "A'a, gaskiya ni bana son irin wannan sana'a. Ai wannan sana'an ƙasƙanci ne a ce ni budurwanka kana wannan sana'a." Kuma kai ka san wannan sana'an ba sana'an banza ba ne, ba sana'an lalaci ba ne, ba sana'an iskanci ba ne. Sana'a ne wanda kake samun kuɗi. You understand? Amma ta raina wannan sana'a. Kar ka yadda ka bata, "A'a, ki yi haƙuri da Allah, zan canja sana'a." Kar ka yadda ka canja sana'a. Idan ka canja sana'a saboda ita, wai saboda tana ganin ta fi ajin a ce saurayinta yana wannan sana'a, ko aski ne ko wani abu ne makamancin haka. You understand? Za ta ƙara yi maka shi. Duk abin da ka yi zai zama salon raini tsakanin kai da shi, zai kuma salon controlling ɗinka tsakanin kai da ita. Tana so ta yi control ɗinka ne kawai, ba wani abu ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine baka da kuɗi, ka ce wai, "Da Allah ki yi haƙuri, ban da kuɗi." Ta nemi wani abu a gunka, you understand? "Ki yi haƙuri, ban da kuɗi." Bai kamata ka ba da haƙuri ba. In baka da kuɗi, gaskiya ban da kuɗi yanzu, maybe wani lokaci. You understand? Gwamnatin ƙasa ma tana yin broke, ya zama na bata da kuɗi. To yanzu ban da kuɗi, ki yi haƙuri. Ba sai ka ba da haƙuri ba. A'a, yanzu ban da kuɗi. Ba sai ka ba da haƙuri ba. You understand? Wannan abu ne wanda yake faruwa da kowa, wanda yake faruwa da komai. So ba sai ka ba da haƙuri ba. Na uku shine ki yi haƙuri ki ringa bani lokaci. You understand? Ba ki bani lokaci. Idan mace ba ta baka lokaci, tana ba wani lokaci. You understand? Ba sai ka roƙa ba. Idan mace tana so, tana ƙaunar ka, ta yarda da kai, ta aminta da kai, za ta baka lokaci. Za ta kira ka, za ta yi maka saƙo, za ta baka lokaci, za ta nemi ka zo gunta saboda tana son ka, tana ƙaunar ka. Amma da zarar ka ga mace ba ta baka lokaci, to tana ba wani lokaci ne. Kar ka roƙi lokaci. Shi ba a roƙan lokaci. In tana son ka, za ta baka lokaci. In ba ta son ka, za ta ba wani lokaci. Da zarar ka ga ta daina baka lokaci, to ta fara ba wani lokaci. Ita ko mace tana da wani abu ƙwaya ɗaya. In zuciyanta ya karkata gun wani, ko ya za ka yi, ba za ta baka lokaci ba. Za ka ringa kiranta tana maka ƙarya, a'a bata ga miss call ɗinka ba ne, bata ga miss call ɗinka ba ne. Za ka je gunta ta ce tana busy, a'a, ta ba wani lokacinta ne. Wani ya shiga rayuwanta. In wani ya shiga rayuwanta, za ka ga ta daina girmama ka. Wannan na huɗu shine, dan Allah ki ringa kirana mana. A'a, in mace tana son ka, tana ƙaunan ka, kai take so, za ta yi maka flashing, za ta kira ka, za ta baka lokaci ku yi waya da ita. You understand? Idan mace tana iya maka wani abu, za ta kira ka. You understand? In mace tana son ka, za ta kira ka. In ka ga mace ba ta kiran ka, to lalle tana son wani fiye da kai. You understand? Alaman ko kuskuren daga gunka ne ko kuma tana son wani fiye da kai. You understand? Na biyar shine, me yasa ba ki ringa girmama ni dan Allah? Idan ka ga mace ba ta girmama ka, to tana girmama wani. Girmamawa, in mace tana son ka, za ta girmama ka. Na farko kenan. Na biyu, idan kana kuskure, kana wauta a gaban mace, za ta daina girmama ka. Idan kana son ta da yawa, ba ka ce mata a'a, ba ka yi mata faɗa, ba ka gaya mata gaskiya, you understand, za ta daina girmama ka. Ba ka hukunta ta a lokacin da ta yi laifi, za ta daina girmama ka. In ka ga ta daina girmama ka, ta daina son ka ko kuma kuskuren daga gunka ne. Wannan shine. Duk wanda yake son littafi na guda bakwai, yana son littafin da zai taimaki soyayyan shi, ya fahimci mace da kyau, ya fahimci dokokin soyayya, ya fahimci soyayya, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maka kuɗin littafin insha Allah.